Zainab. Ah, tashi ki zauna sosai. Ki zauna sosai mana, Zainab. Zainab, wai ke ba kya gajiya da aikace-aikace ne? Kullum ke ce share nan ki goge nan. Haba, ki dinga hutawa mana.
Ke rashin kunyar taki har ta kai mu zauna akan kujera ki zauna akan kujera? Tashi ki ba mutane wuri. Kuma daga yau sai yau, kar ki kuskura ki bari in ƙara ganin ki kin zauna mana akan kujera. Dan ba zai yiwu muna sama kina sama ba. In kin zo ki riƙa zama a ƙasa.
Ke Nadiya, ni ne nan na ba ta izinin ta zauna akan kujerar nan.
Ka ba ta izinin zama akan kujera? Ashe kai ka ba ta dama ta raina mu kenan. Ai dole ta raina mu.
Zainab.
Na yallaɓai, sannu da fitowa.
Yawwa, wanki kike yi ne? Wankin waye?
Anti Nadiya ce ta saka ni.
Nadiya. Ita Nadiya ce ta baki wanki? Akan me zaki sa Zainab wanki?
Ai gani na yi aikin ne ya dace da ita. Kuma sannan na ga mun rarrage mata ayyukan da yake cikin gidan nan. Kuma ana biyan ta albashi har ma da ƙarin albashi kai mata. To menene laifina dan na saka ta wanki? Ko ko ƙarin albashi kawai take buƙata banda ƙarin aiki?
Yanzu duk aikace-aikacen da yarinyar take a cikin gidan nan sai kin ƙara mata da wanki? Wai shin ina washing machine ɗin da ke gidan nan?
Washing machine.
Zo mu zauna, zo mu saba.